نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna hamdala, muna yabo ga Allah Maɗaukaki da cikin yarjewarsa da ganin damarsa muka haɗu a wannan masallaci, wato babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin, a 18 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 na lissafin hijirar ma'aiki annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya daidai da 17 ga watan biyu, watan da ake kira February, a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. Wannan shine zamanmu na 114 da 15 kai ko? Ai, 115 a lissafin jerin gwanon muhadarori da muke akan sunna da masu inkarinta da raddi a kansu, kamar yadda aka saba kiran shirin yanzu. Kuma kamar da na ambata mana, wannan zama namu na yau da shi za mu rufe a dukkan darussa da muke gabatarwa insha Allahu ta'ala kafin watan Ramadan. Zai zama insha Allahu sai bayan watan Ramadan, saboda Ramadan ya shigo, kamar da aka saba darussan tafsiri kawai ake gabatarwa. Muna fata Allah ya sa mun faɗi daidai, abin da muka yi kuskure Allah kuma ya yafe mana, Allah kuma ya amfane mu, ya zama mu ne a sahun farko na masu aiki da abin da muke faɗi. Allah ya tsare mu daga karkacewa da ɓata. Allah shiryar da mu, ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. A yau bi iznillahi ta'ala maudu'i biyu za mu tattauna, kuma kowanne insha Allahu a ko da lokacin ya isa ko bai isa ba, gwargwadon abin da muka ambata za mu tsaya a kansa insha Allah. Na farko, na ambata mana wancan zama da muka yi, sai ya zama tattaunawar mu ta ɗauraya ta bankwana da makarantar, ko tattaunawa akan makarantar da ake kira Al-Madrasatul Hadathiyya, wato makarantar modernism da muka ɗauko tattaunawa a kanta a lokaci mai tsawo. A bayani akan sakamakon ta ya cinye lokacin a makon da ya gabata. Mun tsaya ko? Tayyib, masha Allah. Dama ba a yi nisa ba. Ha? Ci gaba? Tayyib. Kamar da na ambata, maudu'i biyu ne za mu tattauna insha Allah ta'ala yau. Na farko, wani daga cikin 'yan uwa ya turo min wata tambaya, ba ga wannan darasin aka turo ta ba. Wani mai wata fahimtar ne daban yake wata magana da take buƙatar amsa, wadda ta ƙunshi tawajjuhi ko mafuskanta ta tafiyar almadrasatu salafiyya, wato makaranta da take dangana kanta zuwa ga manhajin magabata da kuma ɗaukar aƙida da ayyuka da suluki akan tsari irin na magabata. In an ce magabata, ana nufin mutanen ƙwarai da suka gabata, tunda ba wai kawai gabatar ake nufi ba, domin a cikin waɗanda suka gabata suka riga mu akwai mutanen kirki, akwai wanda ba na kirki ba. To shi yasa kullum ake sa ƙaidi a ce as-salafus salih, marigaya, magabata na ƙwarai, wanda wannan makaranta ce za a ce shine asalin musulunci wanda yake tafi akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin kuma dangana makarantar zuwa ga, ko kuma mahangar zuwa ga magabatan, halin ruɗani da rabuwar kai da ya fantsama a cikin al'umma, bidi'o'i da na aƙida da na siyasa da na ayyuka da suka kutsa suka shigo musulunci, kuma kowa daga cikin masu bin waɗannan hanyoyi na bidi'a yana dangana kansa zuwa gaban Alƙur'ani mai girma, wasu kuma sukan dangana kansu ma zuwa ga Ƙur'ani da hadisai, bin sunna kenan. To kuma sai su ba wa kansu damar fassara musuluncin yadda ƙa'idojin ƙungiyoyinsu suke tafiya. To buƙatar cewa kowace fassara a me da ita baya, a auna ta da magabatan da muke da tabbacin sun tsira, waɗanda ba su ɓata ba, ba su karkace ba, su ne magabata na ƙwarai da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, ƙarni uku nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su na farko. Kun ga mu muna da yaƙini akan cewa waɗannan mutane sun tsallake, na ƙwarai daga cikin su, ko ba haka ba? Yawwa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su adalai ne. Daga cikin tabi'ai da atba'u tabi'in su ne zaka sanya wa wannan kaidi cewa na ƙwarai a cikin su waɗanda suka tsaya akan hanyar sahabbai. To duk wanda ya bi wannan hanya shine wanda yake kan musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ana kiransu salafiyya, ana kiransu Ahlus sunnati wal jama'a, duk shine dai. In an ce Ahlus sunna, su ake nufi. Shi abin da ya kawo kalmar salafiyyan dama cewa duk fassarar da ta saba wa waɗancan musulmin farko, in dai a hanya ce ta gane addini da bauta wa Allah da ɗaukar aƙida, to ta kuskure wa hanya kuma ɓata ce. An fahimta? Yawwa. Dole a yi bezin musulunci a ɗora shi akan fahimtar su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da makamantan su na sahabbai da kuma waɗanda suka biyo bayan su suka tsaya akan haka. To ita wannan tambayar wani ne ɗan zamanin yanzu daga cikin mutanenmu na nan arewacin Najeriya yake cewa su malaman nan da suke dangana kansu zuwa ga Ahlus sunna wal jama'a ko masu cewa a bi salaf a komai, gaskiya ya kamata su fahimta cewa dole ne, kamar yadda ya kira abin, su yi accepting reality na new order. Ana wai yanayi ya riga ya canza, an shigo new order. Don haka dole ne a order da yake nufi ya kira ta fact fetching da kuma liberalism. Tunda an zo zamani ne na liberalism a harkar fatawarsu, dole su kula da wannan.
Haka nan a harkar malanta, su kula duniyar ba irin waccan ba ce. Yace a can baya shugabanni da malamai sun tursasa wa kowa ya bi ra'ayi guda ɗaya. Ya kamata malaman sunna na yanzu su fahimta ba zai yiwu su tursasa mutane akan ra'ayi ɗaya ba, tun da duniya ta buɗe, an waye a technology, akwai hanyoyin samun ilimi da littattafai sun ƙaru, an buɗu. So kawai necessarily dole a dawo a tafi tare da a yi abin da ya kira paradigm shift. Haka ya kira shi tun da ɗan boko ne. Paradigm shift yana nufin a canja matsaya ta dace da yadda zamani yake tafi. Ana fahimta? To da yake akwai wani dalilin da ya sa la'alla, don kamar da yake cewa wai tunda a shekarun baya su ahli sunna, musamman yana magana a arewacin Najeriya, sun samu masu bin ɗariƙun sufaye akan su ne ake sauraro, kuma suka zo suka yi challenging status quo ɗinsu, to su ma dole su yadda yanzu a yi challenging ɗinsu, inda zamani ya canza, an sake karatuttuka, an buɗe abubuwa, the flow of information yanzu mai ƙarfi ne, ba ka iya takaita mutum a fahimta ɗaya. Duk wannan dai hakan kai ɗan wannan zamani ne zaka ji wani abu ne mai ɗan daɗin ji, ko kamar ana liberating ƙwaƙwalen mutane. To matsalar masu yawa, in ƙarasa zancensa kafin in fara responding, yana cewa in sun fahimci wannan, to wannan zai sa su samu wannan paradigm shift ɗin kuma da gaggawa, saboda kawai su tafi da daidai da yadda zamani yake da yadda fahimtar mutane take, cewa akwai abin da za a karɓa, akwai abin da kuma ba za a karɓa ba, abin da suke tallata wa mutane. Ana fahimtar zancen? Kuma in suka yi adjusting to realities, to za a iya samun a zauna lafiya da su. A ga hadda kalmar zaman lafiya tare da sauran masu sauran aƙidu. To shine yake maganar cewa dole ne a canja matsaya, a dawo a daidaita, a canja fatawa, a canja yadda ake ganin abubuwa, saboda a fahimtarsa in ba da haka ba, ba za a zauna lafiya ba. To da farko wannan ita ce usual maganar da masu, duk da ya yi magana akan tawili, yake cewa saboda inda magabata sun danne mutane, wai sun hana su karɓar, sun hana su a karɓi tawili da suke wa nassoshi, to a yanzu tunda ilimi ya ƙara buɗaɗa, dole ne malaman yanzu su zauna lafiya da kowa, kowa ya kawo tawilinsa kawai a karɓa a wuce wurin. Kar a damu mutane don a zauna lafiya. To waɗannan maganganu sai ka ji su kaman maganganu da suke nufin adalci. To amma a gun musulmi abin takaici ne ya faɗi wannan, tunda duk dai abin da yake nunawa bai fahimci yadda tsarin musulunci yake ba. Su shi ne abin takaicin da kullum muke faɗi a wannan darasin namu da wannan lakcocin na wannan maudu'in, cewa idan mutum ya rasa base ɗinsa a matsayinsa na musulmi, to duk ba mamaki ka ji da irin waɗannan abubuwa, musamman mutumin da bai samu an yi grounding ɗinsa, an sa shi a tushe mai kyau wajen fahimtar addinin musulunci ba, kuma ya ɗauki waɗannan fahimtun daban-daban da yake karantawa a intanet, ko waɗanda ta hanyar abokantaka da wasu ya ɗauka a jami'o'i ko a cikin Najeriya ko a waje, dole za ka ga irin wannan tunanin yana zuwa musu. Na farko yana da kyau mu fahimta, shin zancen Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. A gun musulmi dole ya karɓi zancen Allah gaskiya ne. Duk Abin da ke cikin Alƙur'ani. Kuma in an ce abin da ke cikin Alƙur'ani, ana nufin zahirin ma'anarsa. Mun sani Ƙur'ani kashi biyu ne ta ɓangaren ma'anoni. Akwai muhkamat, akwai mene? Mutashabihat. Kullum muna wannan zancen. Kuma yana da muhimmanci mutum ya fahimci wannan. Allah maɗauki ya faɗa a cikin nassin Alƙur'ani a Suratu Ali Imran, huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Duk aya ɗaya ce wannan. Allah ya ce shi ne wanda ya saukar maka da littafi. Wannan littafin a cikinsa akwai ayoyin da suke muhkamat. In an ce muhkamat, jam'in muhkam. Muhkam shine zance wanda ba shi da wata ma'ana sai guda ɗaya. Ba shi da wata ma'ana sai ɗaya. Literal meaning ɗinsa ita ce real meaning. Shi ne ma'ana. Ba shi da wata fassara da sai an resorting to, sai an je an tuntuɓi wasu su kaɗai, ko wata falsafa, sai an yi tawili, sai an canza ma'anar a ce a'a, nan ba haka ake nufi ba, wani ne zai faɗi wata ma'anar daban ya ce ita Allah yake nufi banda abin da ya bayyana. Kun gane? Wannan shi ake nufi da mene? Muhkamat. Wanda ba shi da wata ma'ana sai guda ɗaya. It's not ambiguous. Wa ukharu, wasu kuma ayoyin mutashabihatu, sun yi kama da juna. Su ne waɗannan da suke mene? Waɗanda suke ɗaukar fiye da fassara ɗaya. Suna ɗaukar fiye da fassara ɗaya. Da haka in wannan ya ce kaza ne, wani zai iya cewa a'a, kaza ne. Kuna fahimta? To yanzu mu zo dokar Allah a cikin wannan zancen. Sai ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda yake akwai karkata a zukatansu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su riƙa bin su waɗancan ayoyin mutashabihat waɗanda they are not clear, sai su rabu da waɗannan muhkamat ɗin. Ko ibtiga alfitnati, don neman fitina, wabtiga a ta'wilihi, da kuma neman tawilinsa, fassarar da ba ita ce apparent fassara. Sai su soko ra'ayoyinsu a cikin wannan, su ce ra'ayinsu da ya bambanta da na sauran musulmi shi ake nufi. Saboda me? Lima fi qulubihim min az-zayg, saboda abin da ke zukatansu na karkata. Allah ne faɗi wannan. Warasikhuna fil ilm wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Shi ko wannan tawilin babu wanda ya san shi sai Allah. Kun gane? Akwai abubuwan da babu wanda ya san ma'anarsu sai Allah. Shine nan ai kullum malamai suka zo fassara wannan ai sukan ce mahallin da za a tsaya da sabanin malamai akai, ko a tsaya akan wajen ƙira'a kenan, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To abin da ake nufi da ta'wil a nan shine haƙiƙar abin yadda yake, tunda zahirinsa bai bayyana ba, yana da fassarori fiye da ɗaya. Kun ga sanin haƙiƙa yana gunwa, yana gun Allah shi kaɗai. An gane? Yawwa. Wasu malaman suka ce za a tsaya ne akan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Babu wanda ya san tawilin sai Allah da kuma tabbatattu a ilimi. To sai malamai suka ce in aka karanta da wannan, to abin da ake nufi da tawili shine tafsiri, fassara ta ilimi. Domin duk abin da ke cikin Alƙur'ani in wani bai san ma'anarsa ba, to.
To wani ya sani. An gane? Babu wani abu da zaka ce kwata-kwata duk duniya ba wanda ya san ma'anarsa, sai abubuwan da malamai suka yi ijma'i akan ba a fassara su, kamar al-huruful muqatta'a. Ai kun san al-huruful muqatta'a sune haruffan farkon surori, alif lam mim ko alif lam ra, alif lam mim ra, haka har zuwa hawamim, ha mim ko yawwa, kaf ha ya ain sad. Duk waɗannan kun ga haruffa aka faɗa har aka zo qaf sunun wal qalami wa ma yasturun. Wannan malamai duk sun haɗu akan cewa babu wanda ya san me ake nufi da waɗannan. An gane? Amma banda su akwai ijtihad, duk wanda Allah ya baiwa ilimi zai fahimci daga cikin waɗannan mutashabihat ɗin. Amma to duk abin da ba mutashabihi ba shine wanne? Na karan farko, na kashi na farko shine me? Al-muhkamat. To kansu zan dawo in yi magana. Ana fahimta? Yawwa. Amma duk abin da yake mutashabih ne, to wasu malamai sun sani, wasu ba su sani ba. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Su arrasikhuna fil ilmi, Allah ya sake siffanta su ya ce yaquluna, suna cewa, ma'ana siffa ta daidai ga duk tabbatacce a ilimi, da abin da ya sani da abin da bai sani ba, sai su ce kullum min indi rabbina, dukkaninsu daga Ubangijinmu suke, mun yadda mun amince. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu masu tuntuntuni su wa'azantu sai masu hankali, in ji Allah. Ai kun gane yanzu wannan ayar, ashe kenan a cikin Qur'ani akwai abin da yake baya buƙatar wata fassara. Zan ba misali cikin abin da kullum muke ba da misali da shi don ka gane. Waɗanda ba musulmi ba, in particular Kiristoci, a yanzu sukan yi magana da musulmi a tattaunawa ko a debate, su ce, ku kun ce Annabi Isa ba ɗan Allah ba kuma ba Allah ba. To ai gashi a cikin Alƙur'anin ku an kira shi kalima, kalimatun alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Sai suka ce to ai wannan kalmar ba wani abu bace, ita ce daga Allah take, ɓangare ne na Allah, tunda an ce kalma ce daga Allah. Kun fahimci abu? Don haka sai su kafa hujja da wannan akan cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, wani abu ne da ya emanate, ya fito, ya ɓantaru daga wani asali. A kun san me ake nufi da emanation? Abin da ya ɓantaru, ya zaƙulo, ya suɓuto daga wani abu daban. To sai suke so su ba da wannan ma'anar. To idan mutum musulmi bai gane muhkamat ɗin Allah dangane da wani abin da zai ruguza wannan zancen ba, sai ya tsaya ya bi iya abin da suka faɗa. Me suka bi? Kalimat ko kalima ɗin nan, kalmar kalma ita suka bi. Wa kalimatun alqaha ila Maryam, sai suka ce kalma. To kaga kalma mecece? Tana iya ɗaukar fassarori daban-daban. Ko fassara wani ya ce kalmar abin da ake nufi zancen Allah. A gun musulmi abin da suka fassara me ake nufi da kalma ɗin shine abin da Allah yake faɗa in zai halicci komai ya ce kun fayakun, ita ce kalmar da ake nufi. An gane? Don haka Allahu ta'ala khalaqa Isa bi.
Wanda zai zo ce 11 ake nufi, akwai wanda zai ce 9 ake nufi. Duk fassarar ka ba za ka fassara tilka asharatun kuma aka siffanta ashara ɗin da cewa kamila, cikakku, sannan ka zo ka ce ai a falsafar mu za mu iya understanding cewa wannan 10 ɗin abin da ake nufi 11 ko abin da ake nufi 9. Wa zai saurare ka? Babu. To haka nan Allah bai haifa ba, Allah ba a haife shi ba, ƙuru-ƙuru yake a cikin Alƙur'ani. Wannan ƙul huwallahu misali ɗaya ce daga cikin ayoyi da yawa wanda su ne ake nufi da mene? Muhkamat. Wannan misali na bayar akan muhkam da mutashabih. Da haka karkatattu su suke bin muhkamat. To shi wannan mai tambaya, in mun yarda zancen Allah gaskiya ne kuma zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, to duk abin da Allah ya ce a bi, in wani ya zo maka da wani ra'ayin da ya saba wa na Allah, kuma abin da Allah ya faɗa ɗin nan ƙuru-ƙuru yake a bayyane, wajibi a bauta masa shi kaɗai, shi ne abin nan la ilaha illallah. La ilaha illallah, akwai wanda zai iya fassara ta da wata mummuna fassara ta zama ba haka ake nufi ba? Zai cewa la ilaha illallah, mai ma'anarta? Babu abin bauta da gaskiya da ya cancanta a bauta masa sai Allah. Wannan shine kyakkyawar fassarar la ilaha illallah. Idan wani ya zo ya ce maka abin da ake nufi da la ilaha illallah shine duk abin da ake bautawa ba komai ba ne sai Allah, wai ce shine ma'anar la ilaha. Kun gane wannan fassara? Ma'ana duk abin bauta gaba ɗayansa guda ɗaya ne, don haka duk abin da ake bautawa shi ɗin ne Allah. Don haka da wanda ya bautawa Allah, da wanda ya bautawa gunki, da wanda ya bautawa wata ƙorama da wata bishiya, to duk ba komai suka bauta ba, Allah suka bauta. Wannan falsafa ce, ita ce falsafar 'yan wahdatul wujud, masu pantheistic monism sunansa kenan, shine wahdatul wujud, pantheism ko monism, wanda su Ibn Arabi suka kawo cewa existence gaba ɗaya ba wani abu ba ne, abu ɗaya ne, babu bambanci tsakanin khaliqu da makhluk, kawai komai da ka gani shi ɗin ne. Su suna ganin wannan shine wai ruwan tauhidi. In kai zurfi a fahimtar tauhidi, to abin da zai kai ka shine ka gane kai ma mai magana Allah ne, abokin zancenka Allah ne, don haka duk da dutsen garinku da komai da ka gani Allah ne in different forms. Wannan shine abin da ya kai ga wannan aqida ta wahdatul wujud da kuke ji yanzu tana sufaye suna tallata. To kuma sai a yi amfani da Alƙur'ani ko wannan ayoyin Alƙur'ani a ce wai haka suke nufi, wanda a cikinsa ba shine fassarar da Ibn Arabi a cikin Fususul Hikam, littafinsa Fususul Hikam da Alfutuhatul Makkiyya suna cikin manyan rubuce-rubucensa da ya yada aqidarsa a ciki. A ciki har sukan annabawa yayi, cewa annabawa Allah ya yalwata mana abu, kawai kun zo kun tsuke shi, kun cewa ba za a bauta ba sai guda ɗaya. Yace Fir'auna musulmi ne, akan gaskiya yake, Annabi Musa ne bai fahimci abun ba, shi bai kai ga wai Annabi Musa fahimtarsa ta ilimin zahiri ce, don haka bai san abun na tauhidin sosai ba, sai ya ɗauka Allah ɗaya ne kawai, don haka sai yake faɗa da Fir'auna, tunda ya ce shi ma Allah ne, a bashi kawai da Allah ne, don haka kowa a bashi abin da ya fahimta. Duk wannan yana rubuce, yana rubuce a cikin littafi. To irin wannan ka zo ka ce ba daidai ba ne a daina, shine sai a ce maka kayi tsanani, kai ne extremist, ka bar kowa da tawilinsa, tunda ilimi ne yana da faɗi. Ya wannan ba sabon ilimi ba ne, ko ba ilimin da technology ya kawo mana ba ne, tuntuni mai ɓarnar ya rubuta ɓarnarsa tuntuni. Yanzu gudunmawa yake samu a 'yan zamani suke gyara masa zance, ake ƙara tallata shi. Haka ya jama'a, irin wannan maganganun ko rabu da su. Musulunci ɗaya ne. Sannan akwai zancen da muke yawan yi na maganar philosophy da suke tattaunawa akan shin akwai gaskiya ma tukuna ko ba gaskiya ba. A gurin wasu philosophers suna cewa babu wani abu da yake sunansa truth, babu wani abu mai suna gaskiya. Abin da kake gani gaskiya, to wani ba shine gaskiya a gunsa ba. Wai to don haka yanzu in ka ce Allah ɗaya ne, wani zai ce ai kai ka fahimci haka, is your interpretation. Shi ma zai iya interpreting da wani abu daban. To ko so suke gaba ɗaya musuluncin A bar shi a haka, kowa interpreting ɗinsa yadda ya ga dama, ta yadda ba za ka ce wane ba daidai ke ba. Kaga kenan ashe an salwantar da addinin Musulunci, babu shi gaba ɗaya. Wannan kuma ita ce manufar su masu irin wannan liberal abubuwa ɗin da modernist su zo. Idan me za a zo ana ta tada hankalin mutane, a bar mutane ƙarƙashin fahimtar kowa abin da ya ga dama ya fahimta. To, suna faɗin waɗannan abubuwan saboda wasu daga cikin 'ya'yanmu musulmi ba su san waɗannan kalmomin da aka yi amfani da su, secularism, liberalism ɗin nan, utilitarianism da sauransu. Kalmomi ne da aka yi coining ɗinsu masu lafazi mai daɗi, amma sun ɗauki ma'anoni da za su ruguje duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo mana. A tsarin liberalism, wanda shi yake mai da hankali akan individual rights, shi abin da yake concern ɗin liberalism ke individual rights, kowa ya yi maximizing samar da haƙƙinsa, duk yadda zai samu haƙƙinsa. Shi yasa za a ware 'yancin mata ko 'yancin kaza da 'yancin kaza da 'yancin kaza. Kuma zai iya challenging kowace irin doka. Allah zai faɗi abu, sai su ce, "A'a, ai ba haka ya kamata a kalli abun ba." Su in dai da 'yancin da kowa zai biya buƙatarsa, to a bar shi abin da yake so. Shi yasa in za su zo kan issues like incestuous relationships, mutum ya nemi yarsa ko ƙanwarsa, ko wannan alaƙar wadda har wasu za a ce ma a halatta musu su auri junansu, sai su ce ai su a gunsu babu abin da zai hana ai haka as long as they do not harm anybody. Su harm kawai suke kallo. In abu bai cutar da kowa ba, to kawai tunda sun zaɓi abinsu da consent ɗinsu su je su yi, to bai kamata society ya hana ba. Don haka duk wata doka ta addini sai a ce ba daidai ba ce ta hana waɗannan irin abubuwa. Kuna fahimtar abu? Kuma waɗannan irin su ne ideology da ake so a ƙaƙaba wa mutane da sunan democracy. Kowa a bar shi, da mai zagin Allah ya zaga, mai zagin manzon Allah ya zaga, kowa a ce doka ta ba shi kariya, yana da damar yayi, ai ra'ayinsa ne. In ka zo ka kawo aya, Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce, sai a ce wannan interpretation ɗinka ne. Wai ai akwai wasu malaman da suka yi interpreting abin ba haka ba. Ina jin kun sha jin ina faɗin wannan abu. To babu hanya da aka yi amfani da ita a zamani wajen ruguza Musulunci irin waɗannan hanyoyi. Dole mu kula. Yauwa, abin da Allah ya faɗa ya ce kar a yi zina, kar a yi, manzo Allah suna yi shi ma yayi magana, kar a yi namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, duk kar a yi. A wurin waɗannan ba wani abu ba ne, tunda su sun ce dama babu wani abu mai suna morality. Na ishara zuwa ga wannan makon da ya gabata, ko akwai wani notion da suke kira emotivism. Emotivism. To shi wai emotivism wai wani philosophical abu ne da yake nuna cewa wai morality da ake cewa morality ba wani abu bane illa expression ne na emotion. Kai ne kawai ka ji abu ya ɓata maka rai ka ce ba ka so. Don haka ba a kula da wannan. Abin da ake kula da shi shine shi mai yin bisa yardarsa yake ko tursasa masa akai, ko kuwa da ɗaya abokin yin nasa duk sun ga dama ne. In sun ga dama, to suna da ‘yancin su je su duk abin da suke so. Shi yasa kuka ga yanzu sun damu da duniya ta kenan ta yanzu nake nufi, sun damu da a yaƙi raping 'yan mata ko ƙananan yara, suna ta faɗa a kansa, amma ba su damu da a ci gaba da zinace-zinace ba. In dai saurayi da budurwa yarda suka yi cikin amincewarsu, to duk abin da suka yi a gun waɗannan ba ruwansu. In dai za a establishing cewa da consent aka yi, to ba komai. Ka je duk kotuna za ka ji duk waɗannan, wannan shine zancen da ake, ko ba haka ba ne? To waɗannan abubuwan, ‘yan uwa musulmi, ba abubuwa ne da musulmi zai ɗauke su haka su wuce simply kawai ya ɗauke su ba. Suna da hatsari ga belief system ɗinmu as Muslims, a matsayinmu na musulmi. Aƙidar mu, yadda da waɗannan abubuwan, ruguza ta ne baki ɗaya.
Ruguza ta ne baki ɗaya. Haka zancen Allah duk inda yake gaskiya ne. Kuma akwai mai ɗaukar interpretation, akwai wanda dole ba ka da wani interpretation da za ka ba shi sai wannan zahirin ma'anar. To su waɗannan mutanen suna challenging hatta abin da yake muhkamat ɗin, ba maganar cewa interpretation da interpretation ba. A'a, abin da yake ƙuru-ƙuru a doka, Allah ya hana zina, Allah ya hana luwaɗi, Allah ya hana kaza, Allah ya hana kaza, Allah ya hana zagin Allah, Allah ya hana zagin Alƙur'ani, Allah ya hana zagin manzon Allah. Duk sai su ce waɗannan abubuwan magana ce ta ‘yanci. Shi yasa suka bi ƙasashen musulmi duk suka hana yin hukuncin ridda. Za a haifi ɗan musulmi ya zo ya ce ba Allah, a sami ɗan musulmi ya zo ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sami ɗan musulmi ya zo zagi Allah, ya zagi Alƙur'ani, sai a ce ba za a yi masa hukunci saboda yana da ‘yanci, addininsa ne, tunda bai harming kowa ba. Kun fahimci wannan abu? Sai suka aka ɗora abin kawai akan maganar physical harm. Sun kasa gane cewa psychological harm da musulmi zai samu an zagi manzon Allah sallallahu an taɓa Qur'ani, ai yafi physical harm ɗin da mutum zai ci. Haka ne kuma haka ba ne? Allah ya sa kuna gane zance na. Haka yan uwa musulmi, wannan irin philosophies ɗin da mutum yake samu a harkar boko ya kamata ya riƙa bi ana wayar da kansa a kai. Wani bawan Allah yake tambaya ta, kuna ta yawan zance ku ce ‘yan boko, ‘yan boko, mu sai mu ji kamar da mu kuke. Yana na yi masa bayani, ya ce to ya kamata a fahimta, in aka ce boko to ana nufin waɗanda suka ɗauki bokon a matsayin aƙida za su iya ɓata komai a dalilin kare shi. Amma wanda yake ɗin ya karanta ilmomin zamani na kowane fili, ko a humanities ne ko a sciences, sauran fields na engineering da politics da sauransu, duk dai humanities ne da sauransu, duk waɗannan abubuwa don mutum ya karanta su, in yana riƙe da musuluncinsa da aƙidarsa da imaninsa, ba abin da zai cuce shi. Ana fahimta? Kuma alhamdulillah, sau da yawa nakan faɗi wannan cewa 'yan bokon mu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman waɗanda suka gabata, manyanmu da waɗanda suke age mates ɗinmu galibi da waɗanda suke bayanmu kaɗan, za ka ga galibinsu ba su ɗauki wannan mummunar aƙidar da ake ganinta yanzu a intanet na inkarin Allah da kuma ƙyamatar addinin musulunci ba. Mutum zai je shekara sha wani abu America ko Europe ya karanto bokon kowane fili, amma ya dawo ka gan shi a masallaci yana sallah. A wasu ƙasashen in mutum ya je wannan ya dawo, sai gan shi ya dawo mulhidi, shi koma atheist, ya koma ba ruwansa da addini. To alhamdulillah, mu nan ba haka ba ne. A yanzu ne waɗannan abubuwan suke tasowa da aka tashi haikan sai an canza mana 'ya'yanmu da muke turawa waje karatu, da kuma ta hanyar abubuwa da ake an buɗo musu suke ɗauka na waɗannan irin aƙidun. Yanzu wanda suka yi jami'o'i in the 70s, da ba wani abu da aka sani, in ka ji wani rikici to tsakanin 'yan masu karkata zuwa ga kwaminisanci, kwaminisanci ne, ra'ayoyin su Karl Marx da sauransu, socialist ko da kuma ustazai ustazai, ko ba haka ba ne? An yi wannan a 70s har zuwa 80s. Wanda suka jami'a a wannan lokacin sun san waɗannan rigime-rigimen da aka yi. Duk da haka za ka samu mafi yawan mutane suna nan da son musuluncinsu. To in muka ce 'yan boko, ba waɗannan muke referring dan mutum ya karanta boko ba. A'a, wanda ya ɗauki bokon a matsayin aƙida, wanda ya ɗauki secularism a matsayin fundamental abu na rayuwa, ya ɗauki liberalism a matsayin ƙa'idar rayuwa, cewa a nesanta addini daga rayuwa, tunda abin da secularist suke nufi, addini kada ya shigo cikin siyasa, kada ya shigo cikin economy. Kawai kai da Ubangijinka da ka yadda da shi, ku je can ka shiga ɗakin da ka yadda sunansa gun ibada, ka bauta masa, ka fito. In ka zo kuma a rayuwarka ta ofis da rayuwarka ta siyasa, ba ruwanka da wannan ubangijin, ba shi zai dictating me za ka yi ba. To wannan ba dole mu yaƙe shi ba? Mutum musulmi ya zo sallah, ya yi sallah, a yi masallaci ya yi sallah, kuma ya fita a wajen aikin sai ce, a kar ku kawo mana zancen Allah a nan.
Wannan dole a faɗakar da shi cewa wannan yana da hatsari ya faɗi wannan kalmar. Allah ba inda baya nan tare da kai wajen dokarsa. Yawwa, da zatinsa yana sama, amma a dokarsa duk inda ka je kai yana binka da dokarsa, dole ka bi. Saboda shi Islam, difference ɗinsa da sauran addinai shine, in su sun yadda da irin wannan su confining addininsu ya tsaya a wurin ɗakin bauta, to a Musulunci ba haka yake ba. Musulunci dukkan rayuwar mutum ne. In ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ma'anarta ba zan ɗauki bautata in baiwa kowa ba sai Allah. Kuma Allah ɗin na yarda shi ya halicce ni, shi zai tsara min abin da zai mun amfani. In ya sa doka in zauna, zan zauna. In ya ce in miƙe, zan miƙe. In ya ce in yi dama, in yi dama. Wannan shine Islam. Ba shi yasa ake fassara shi da total submission ko? Yawwa, kai ɗin ne zaka miƙa wuyanka. Yanzu aka ce mutum ya miƙa wuya, da ma Hausa ce, me ma'anarta? Ka miƙa ne a kama duk yadda aka ga dama a yi da shi. In Allah ya ga dama ya yanka wuyan, ya raba kan da jikin, kai nasa ne, yana da damar ya abin da. To a gun liberal mutane su ko ba su yadda da wannan tsari. Allah zai iya cewa kaza, su ce a'a, mu ba mu yadda ba. To kun ga kuwa ai dole ne ya zama cewa a faɗakar da mutane wannan harkar ba ta yi ba ce. Haka shi wannan bawan Allah mai tambaya, abin da yake gani cewa ya kamata a bar kowa da ra'ayinsa, gaskiya wannan ba Musulunci ba ne. Kuma akwai wani kira da na shayi ta wannan mimbarin wannan darasi namu cewa waɗanda suke kare irin waɗannan philosophies ɗin, karanta su suka yi, suka gaskata waɗanda suka rubuta su, ko? Mu muna kiransu ne su yi adalci a matsayinsu na masu bincike, ko? Yadda suka gaskata waɗancan rubuce-rubucen da aka yi, su samu time su karanta Islam objectively fa, amma su karanta Musulunci, su karanta Alƙur'ani, su ji me ake faɗa a cikin Alƙur'ani, me Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, su yi wa Ƙur'anin adalci, su ji in ba su fito da sakamako mai kyau ba, kuma zai ruguza musu waɗancan abubuwan. To amma mutum ne, kamar da kullum muke faɗi, ya rayu daga nursery, primary da me, wakila ma wasu ma ba musulmi ne suka koya masa ba. An kai shi makarantar da ba a damu da koyar da addini ba. Ka ji wasu iyayen ma a rashin sani har cewa suke su fa ba sa son harkar addini nan ta yawa a cikin curriculum da ake koya ma yara. Wai yaro zai zo ya fito ya zama extremist. Saboda me? Shi gaba ɗaya ya ɗauki ƙwaƙwalwarsa ya baiwa Western perception of what is moderate ko extremist. Haka ne ko ba haka ba? Su suke faɗa a gidan talabijin ɗinsu, in su za ka kalla kullum, labaransu za ka kalla, to su za su yi molding ƙwaƙwalwarka yadda za ka yi tunani. Ka baiwa kanka ‘yanci, ka zama liberalist na haƙiƙa, ka ‘yantar da kanka daga ƙangin tunanin wasu, ka zo ka fahimci komai yadda yake a baje. Ka karanta Alƙur'ani, ka karanta hadisai. Su professors ɗinsu na West, in suka karanta Ƙur'anin, me suke zama? Ba shi ne galibi yake kai su su musulunta ba? Sun yi amfani da iliminsu, suka zo suka yi bincike na haƙiƙa. Amma kai ka ɗauka mu abin da ka taso da shi da Musulunci da me ci baya ne, yanzu ka je ka waye, don haka dole ne a zo a yi reforming Islam, a canza shi ya dace da zamani. Zamanin kuma kai abun abin da kake nufi shine yadda Western world suke ganin duniya, dole da wannan madubin kawai za a kalle ta. Wannan rena kwakwalen sauran al'umma ne. Kuma kai ma baka yi ‘yantar da kanka ba. In za ka ‘yantar da kanka, to ka yi research independently in kana da faculties ɗin da za ka yi. Ma'ana Allah ya hore maka ƙwaƙwalwa da ilimi da za ka iya sani, ka san Musulunci daga origin ɗinsa. To shi ne za ka yi adalci. Za ka yi wa Ƙur'ani adalci a karanta shi. A yi wa hadisan nan da ake suka, a yi musu adalci, a je a karanta su, a ga me a ciki. Amma ka je ka zauna, gidajen talabijin ɗin ƙasashen Turai su za su gaya maka menene moderation. Sai a ce wani ai moderate Muslim. Su kuma abun waɗannan fassara wannan Abin nan moderation ɗin wani abu ne da za ka ce shi ma subjective ne, kowa da yadda yake fassarawa, kowa da yadda yake fassara nasa. Yanzu wanda yake zama a kudancin Najeriya misali, za su ce, za ka ji wani yana cewa wani yana da wani aboki from the north haka, very moderate, shi ko irin yawan fita masallacin nan duk baya yi, yana socializing da yan uwa kuma komai kalau, sai a ce ai he's a moderate Muslim. To kaga su fahimta su da moderate Muslim shine fa wanda baya addini. Daga an ga kullun kana zuwa masallaci, sai a fara fassara ka da me? Extremism. Saboda haka aka yi coining waɗannan kalmomin, aka sako su a cikinmu. ‘Yan uwa, mu zama masu wayewa, kar mu ɗauke su kawai haka, mu tsaya mu fahimci addininmu. Allah ya kyauta. Bin akwai tausayi in ka ga yadda wasu suke rubuta, kai kuma sai su ga wai kai ne ma baka gane ba, kai ne baka gane ba. Allah ya sauke. Suna faɗin kamar da na ambata cewa in dai babu harm, to shikenan babu zancen wannan. To gaskiya wannan zancen ba haka ba ne. Ya dan uwa musulmi, maganar tawili, wasu malamai a baya an same su sun yi tawili bayan, amma ba ta can can baya ba, ta farko farko zuwa yanzu. Tawilin babin sifat, Allah yana da sifa kaza, su ce a'a, ba za a ce haka ba, ba za a ce Allah yana sama ba, ba za a ce Allah yana da hannu ba, ba za a ce yana da fuska ba, domin waɗannan abubuwa ba mu san su ba sai a gun mutum, shi ko Allah ba mutum ba ne, don haka a kore waɗannan. Wannan falsafa ce ta shirme. Yawwa, tawili ne da magabatanmu ba su yi haka ba. In an ce magabata, nufin sahabbai da tabi'ai, duk ba su tafi ga haka ba. Sun gaskata Allah cikin duk abin da ya ce. Allah ya ce yana da fuska, ba shi, kar ka shiga ciki. Na yadda Allah yana da fuska, amma yaya fuskarsa take? To anan shine kar ka shigo, ba ruwanka. Amma kar ka ƙaryata Allah ka canza masa lafazi ka ce a'a, aiko bai kamata a faɗi haka ba, bai kamata a faɗi. Yanzu Allah ya faɗi zance ka ce bai kamata a faɗa ba? Ai ya kamata mutum yi wa kansa tunani ko? Allah ne ya faɗa, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Allah yana da hannaye biyu. Allah yana da hannaye biyu. In ka yadda ka gaskata, me zai cutar da kai? Amma in ka ce ba hannaye ba ne, abin da ake nufi shine Allah yana da ƙarfi, ko kuma Allah mai ciyarwa ne, mai bayarwa ne, shine ma'anan mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Wannan ma'anar tana nan, amma yana kore Allah yana da hannu tun da yayi amfani da lafazin hannu? Baya korewa. To wannan tawilin, shi mai tambayar yana ɗauka sufaye ne kawai suke ta, to ba wannan ba harkar sufanci ba ce, harkar bidi'o'in aƙida ne, harkar ilmul kalam ne, harkar falsafa da ta shigo wa mutane suka shiga wannan. Sufanci daban, auren da ya shiga tsakanin sufanci da ash'ariya wannan wani abu ne duk daga baya zo, mun taɓa zancensa a wannan wuri ko yawwa, amma ba shi ne gaskiya ba. Ko sufism a matsayinsa na manhajin sulukin bautar Allah da tsarkake zuciya ba ita ce hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, sahabbai suka tafi a kanta. Haka nan abin da ya shafi tawili da ash'ariya suka yi da sauransu, shi ma ba shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba. Tsohon musuluncin da kafin a fara waɗannan abubuwan shine ake kiran mutane a koma kansa, kuma shi kaɗai shine gaskiya. To dama nan shine abin da ake ganin laifinmu, mun faɗi wannan ko? Ce wannan irin exclusive ra'ayi, ku ce ku kaɗai kawai magana ku ita ce gaskiya. Ai ba maganar mu bace, maganar Allah ce. Maganar Allah ce. Kuma ba maganar interpretation ba ne, za a ce wani rigid interpretation ne na Wahhabism. Ko haka za ka ji suna ta faɗin waɗannan. Allah sauke. Dan Allah ‘yan uwa, ku ‘yantar da kwakwalenku daga waɗannan abubuwan da Turawa suke rubutawa akan Islam. Particularly a wannan age ɗin namu, daga lokacin 2001 ɗin nan zuwa yanzu, kun ga yadda an tashi haikan ana yaƙar addinin Musulunci. Kamar yadda na taɓa faɗa mana kwanaki, mu yanzu namu ya zo nan, mu arewacin Najeriya. Matsaloli da yawa in policy makers suna tattaunawa a duniya da shugabanni, Kullum ana tsoratar da su a ce threat ɗin da ke arewacin Najeriya. Menene threat ɗin babba? Na? Wani lokacin ya ƙare? To, a'a, ba dawowa gobe. Eh, ba matsala, insha Allah. Ina kiran mu yan uwa musulmi, musamman masu tafiya akan karantarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahlus sunna, salafiyun da sauransu da sauransu, mu fahimci zurfin matsalolin da suke fuskanta. Challenge ɗin da ke fuskantar mu ba ƙarami ba ne. An sako spotlight ɗin a kanmu da kunna mana rikici, da rikicin mu kanmu, da rashin fahimtar kanmu, da kuma amplifying abin da bai kai a girmama shi ba. Ko ɗan ƙaramin rikici zai zama shi kullum shi ake zance. Duk kuma wannan duk hanyoyi ne na ƙara raba kan al'umma. Duk wani haɗaɗɗiyar tafiya a raba ta, irin yadda aka raba tsakanin talakawa da shugabanninsu ta hanyar wannan party system na democracy. Duk an gutsutsura mu, duk wanda ba namu ba to kawai ba ma ɗan adam ba ne, tunaninsa ba daidai ba ne, kaza da kaza, da cin mutunci da komai. Haka ake tafiya da abu kamar yaƙi. To abin in ya shigo kuma cikin addini, shi ma wata matsala ce. Za mu zama so disintegrated yadda ba wani zancen haɗin kai, na ƙasa baya ganin girman na sama, babu malami ba shi da mutunci, kowa ya zagi kowa. To wannan mataki ne fa, abin da zai biyo bayansa shine haifar da kuma rikici na faɗa da yaƙe-yaƙe. In zuciya ta samu tanafuri, aka raba ni da ɗan uwana, a zuciya na ji ina ƙinsa, to daga baya in maganar yaƙi ko rikici ta zo fa, cikin sauƙi za mu kashe kanmu, ba mai kawo mana wani rikici daga waje, saboda an riga an harzuka kowa da kowa. Don haka, don Allah, da shugabanni na siyasa, da shugabanni na sarauta, da malaman addini na wannan ɓangare namu, su haɗa kansu. Wannan bambancin na fati-fati na siyasa kada ya zama ya haifar mana da sababin lalacewar wannan area tamu gaba ɗaya. Ba a ganin mutuncin kowa, an giza kowa dole sai ya yi siyasa. Duk wani abu zai taso, in kai ba ɗan wannan gun ba ne, to ba kai a ciki, duk amfanin da ke ciki ba za ka samu ba. In aka tafi haka, gaskiya ba za a ci nasara. Kuma an ɗauki hanyoyi ne na lalata zamantakewar. Ga talaucin da ake fama da shi, wanda sababi ne shi ma na duk mutum daga waje ya jeho hannunsa ya taimakawa wasu su yi masa aiki na lalata ƙasa. Masu yaƙar mu su zo masallaci su sa bom, su yi waye, su yi wa, duka daga ina ne? Daga cikin 'ya'yanmu. A samu mutum ya ɗauki wani tunani, kuma ya samu wani daga waje yana taimaka masa, yana jin cewa jihadi yake yi. Duk an cutar da mutane akan wannan abu. To in ko muka haɗa kanmu, abin nan ba zai zo wata rana ya wuce. Na taɓa ba mu labarin Saudi Arabian experience na wannan harkar. Wani lokaci da aka yi wannan irin harkar terrorism da me Saudi Arabia, uba ne zai ɗauki ɗansa ya kama shi, ya ce ya duba kwamfutarsa ya ga yana da alaƙa da 'yan ta'adda, sai ya ɗauke shi ya kai wa hukuma, ya ce wannan zai cuci al'umman nan, gashi. Uba sai kai ɗansa. Haka suka riƙa yi, da haka suka ci nasara akan abu. Amma mu yanzu masu irin wannan abu, wani ma yanzu cewa yake, dan me za a zo ana yaƙar wannan tunanin? Don haka a goyi bayansa ma ya ruguza, ya lalata mana economy, ya hana mu masu investment daga waje ba za su zo ba, saboda me? An ce musu ba ma zaman lafiya. Ko ba haka ba ne? Kuma shugabanni mu su zo, ba abin da ya dame su illa rikicin tsakaninsu na siyasa.
Da zancen wane ne zai koma zaɓe, waye ba zai koma ba, duk hankalin ya tafi kan wannan maimakon maganin waɗannan abubuwan da ake amfani da su wajen wargaza mu. To muna kira dai don Allah masu ilimin addini su ƙara haƙuri da juna, su ɗauki matakin cewa su kamar likitoci ne masu maganin cututtukan da mutane suke fama da su. Sai an yi da haƙuri, sai an kai zuciya nesa. Duk yadda mutum ya ɓata maka, to ka sassauta, ka bi shi a hankali. Muna cikin zamani ne na jahilci, kuma hanyoyin hana mutane su fahimci gaskiya a yadda take suna da yawa. In ba mu zama masu haƙuri ba, in zafin ya yawa da kaushin ya yawa, to za mu yi hasara ta al'umma da yawa, za su tafi ba su gane komai ba, kuma za a zo a haɗa mu faɗa. In na faɗi ana haɗa mu faɗa, ba ina nufin duk laifin ba namu ba ne, iya waje ne, a'a, a cikinmu ɗin, a cikinmu. Mu zo mu gane gaskiya, mu fahimci yadda ya kamata. Kuma duk wanda ake so don Allah a yi maganin lamarinsa, ba shine a zo social media a yi ta tallatawa kaza da kaza ba, a je a samu wanda yake da matsala a tattauna da shi, a tattauna da shi. Duk ɗan adam yana son a sirranta masa laifinsa, haka ne? Kuma in ka biyo masa ta haka, za ka ga ka yi nasara. Me yasa malaman sunna suka tsaya akan maganar shugabanni in za a yi musu nasiha a yi musu a sirri? Ai sirrin shine su suna ji da ubbuha ta mulki, jiji da kai na sarauta da mulki, ba zai ba da damar kai musu tsiye ka zazzage musu mutunci sannan kai tsammanin su karɓa ba. Amma in kai kuma, wanda da yawan mu ba sa yi, kana da damar ka rubuta takarda, kana da damar ka yi voice note, kana da damar da za ka rubuta text ka tura shawara a yi kaza. In aka yi fa ka samu lada. Shi kuma cin mutunci in ka zo ka yi shi ba ka da lada, kana da zunubi, kuma wanda kake so ya gyara ba lallai ya gyara. Don haka da shugabannin da masu sarautar da junanmu ɗin, mu yi haƙuri da jan hankalin juna don mu gyara. Ba lalle in ka faɗi abu tilas sai kowa ya fahimce shi a wannan ba. Ai saboda jahilcinsu ne ba su gane yadda kai ka fahimta ɗin ba. In ku ka bi su ka ilmantar da su, la'alla sai Allah ya taimaka sai ka ga sun zo sun bi irin yadda ka fahimta. Amma dai abin da nake so in faɗakar da mu shine akwai rikice-rikice wanda ana amfani da waɗannan abubuwa a kawo mana su. To mu yi ƙoƙari don Allah mu dawo hayyacinmu. Duk inda abu ya kai, kar mu bari mu kai ga physical combat da rikici a tsakaninmu, ko a masallatai, ko a kasuwanni, ko tsakaninmu da maƙota, ko tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba. In any way, wani hali ake ciki yanzu, ana neman hanyar da za a kunna wani abu ya tashi yadda abubuwa ba za su daidaita ba. In ko ba a ba da ƙofar ba, aka ci gaba da haƙuri aka zauna, to za a iya samun wani maganin zai iya zuwa. Kuma musamman muna koma zuwa ga Allah, muna tuba, muna roƙonsa Allah ya maganin waɗannan fitintunu waɗanda suke so su kunno mana su. Allah ya mai da sharrin su kansu. Allah ya bar mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali, da mu da shugabanninmu. Allah ya haɗa kanmu mu ga cewa mun fita daga wannan damuwa da tashin hankali da hargitsi, mu koma zuwa ga saiti da haƙuri da tunani da ilimi da juriya da karɓar abokinka da maƙocinka da babba wanda ya fi ka da na ƙasanka, don a zauna lafiya a tafi tare. Ko da ba a tafi tare a aƙida kowa ya haɗu guri guda ba, alal aƙalla muka samu zaman lafiya, a ci gaba da ilmantar da juna da haƙuri. Wannan shine abin da muke da shi. In ya kubce mana, to ba za mu samu damar gyara ta wata hanya ba kuma shikenan. Kullum muna misali da je ku ga Sudan. Yanzu ina Sudan? Fam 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 babu. Ana ilimi, ana ilmantarwa, jami'o'i, 'ya'yanmu duk an tura su suna karatu. Lokaci guda aka kasa haƙuri da juna, aka shiga yaƙi. Kuma ana yaƙin nan, su masu kunno wutar yaƙin da sakowa a sako a ta kawo a labarai BBC, CNN, waye waye. Kuna shiga wannan rikicin duk sai su ɗauke, ba su gaya wa mutane halin da kuke ciki.
Tun ana nunawar sai a daina. Yanzu waye a cikin ku ya san me ake ciki yanzu a Sudan? Saboda baka gani, duk an manta, ba ruwansu. To haka abin suke so in ya shigo mana nan. Mu yi ƙoƙari yanzu mu janye 'ya'yanmu da tarbiyya mai kyau, mu raba su da harkokin baɗala ɗin nan, harkar zinace-zinacen nan da me, a ba su tarbiyya, a nemo musu sana'a, a shiga da kasuwa da noma da sauransu, a raba su da duk abin da zai ɗauke musu hankali na biyan buƙatar sha'awa da bukukuwan nan da ake baɗala da tsiraice-tsiraice da meye. Mu yaƙi wannan abu from the family. Ba mu zo mu bari sai gwamnati, sai an yi hizba, in ba a yi ba kuma kan a cikin mu ɗin mu tashi tsaye mu yaƙi abin daga ciki ma. Kai ka haifi ɗanka, kana da damar a inda ake ciki ana wani wasa da tsalle-tsalle da menene wanda yake ba daidai ba ne, za ka iya zuwa ka kamo hannunsa ka dawo da shi gida. In kowa a cikinmu zai je gurin ya kamo ɗansa ya dawo da shi gida, za a samu wanda zai tsaya ya kalla? Amma mu muka bar 'ya'yan, gashi nan muna ta producing 'ya'yan, ba ilmantarwar, ba karatun, ba komai, mun sako su a titi, bara kullum bara. Kuma ga talaucin a gida yana karuwa, me aka ci ballantana a baiwa almajiri? Kullum muna wannan zancen. Don Allah 'yan uwa, mu tashi tsaye fa. Dole ne fa, we have to be serious. In muna tsammanin matsalar mu ce amma wani ne daga wani wuri zai zo ya mana maganinta, to gaskiya ba mu fahimci rayuwa ba. Dole mu tsaya mu fahimci matsalolinmu daga gidajenmu, mu gyara halayenmu su zama na ƙwarai. Ku tsare 'ya'yanku daga kallace-kallacen banzan nan, series ɗin talabijin da me. A zauna a ilmantar da su su san Allah. Alal aƙalla ka faɗi ka mutu ka bar su da tunani mai kyau, za su san yadda za su rayu. Amma muka zo muka zauna, iyaye harkar sha'awa. Yanzu ba zan ja ku da tsawo ba, wani bawan Allah ya bugo yana mun complain akan irin yawan zubar da ciki da ake ta yi yanzu. Ba shi da daɗin faɗa, abin kullum ƙaruwa yake. Kai ka ɗauka kamar daga karnuka sai ɓeraye, ba mu da aiki sai magana biyan buƙata ta farji. Kullum zancen kenan, kowa ka duba wayarsa ba komai sai wannan zancen. Allah abin da ya halice mu kawai mu zama kenan. Shi yasa yara ba su da aiki, jami'o'i ga sunan, kuma har abin nan hanyoyin alaƙa da juna sun ƙara sauƙi. Yara ƙarya, ina za ka wuri kaza, kuma ƙarya yake, ya je ya haɗu da ‘yar wani, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, shikenan. Kuma a zo ana cewa za a yi a rufe asiri. Kullum likitocinmu zancen abortion suke ta yi, wasu kuma an haifa an jefar da su a bola. Ina Islam ya jama'a? To dole mu tsaya anan insha Allahu. Ita ɗaya tambayar wani lokaci ko da bayan azumi ɗin insha Allah sai mu tattauna akai. Tana magana akan shin musulunci shine sababin ci bayan ƙasashen musulmi? Ina ganin bai kamata mu watsi da wannan topic ɗin ba ko? Insha Allah za mu tattauna a kansa, amma dai kamar da muka yi alkawarin, insha Allah yau shine tsayawar mu ga karatuttukan. Bi idnillahi ta'ala bayan Ramadan sai mu ɗora. Allah ya kai mu bayan Ramadan, kuma Allah ya sa mu samu dacewa a watan Ramadan, mu aikata aikin kirki, mu zama mutane na ƙwarai. Allah ya ɗora mu akan tafarki. Allah ya sa mu amfana da wannan wata mai zuwa. Kuma insha Allah ta'ala abin da ya rage na kwanaki a hudubobi da sauransu ma yi magana akan zuwan Ramadan ɗin da sauran abin da ya shafi ladabi da ladubba da ake buƙata bi idnillahi ta'ala. Nas'alullah ta'ala an yuwaffiqani wa iyyakum li al-ilmi an-nafi'i wal amali salih. Allah ya sa mana albarka a rayuwa, Allah ya tsare mana 'ya'yanmu, mazansu da matansu, Allah ya kintsa su, Allah ya dora su akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.